أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, ko in ce wanda ya haɗa mu a wannan halka mai albarka wadda ita ce halka ta farko a cikin wannan karatu da nake so in gabatar, wanda karatu ne na fassarar wata wasiƙa ta Maulana Sheikh Abubakar Atiq radiyallahu ta'ala anhu, wanda Shehu Atiku radiyallahu anhu babu wanda bai san shi ba a duniyar ɗariƙar Tijjaniya da Faida. Yana ɗaya daga cikin manyan sahabban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kuma Shehu Atiku radiyallahu anhu a marubuci ne sosai a cikin abin da ya shafi musamman fiƙihun ɗariƙar Tijjaniya. Kuma mafi yawa almajiran ɗariƙar Tijjaniya masu intisabi da Shehu Tijjani a wannan zamanin, to za ka iske tsakanin Najeriya da Nijar da Chadi da Kamaru da yankin wani yanki na Ghana da wasu gurare da yawa, za ka iske sun tasirantu da Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu. Za ka iske duk masu intisabi da manyan zawaya, in ma dai almajiran Shehu Atiku ne ko kuma almajiran almajiran shi. A Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu ganiyun an tarif, ya ƙetare duk wani, ya wadata daga duk wani ta'arifin shi da za a yi. Kawai an ce Shehu Atiku ba wanda bai san waye Shehu Atiku ba. To yau wannan halkar tamu wata wasiƙa ce ta Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu wadda ya rubuta ta ya ƙara ya rubuta ta ya kammala a ranar Talata 20 ga watan Shawwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shekara 1378. Idan ka ɗauki wannan wasiƙa ka lissafa a 78, in ka fidda a cikin 100 zai baka 22, sai ka zo ka sanya 41 sai su baka 63. Wannan wasiƙa ta Shehu radiyallahu anhu yau bana shekarar ta 63 da rubutawa.
63 yanzu da wata ɗaya, ko kuma in ce da kwana 20 da wani abu, ko kwana 22 yau. Shekarar ta 63 da kwana 22 yau da rubuta wannan wasiƙa ta Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ba sai na yi bayani dogo akan dalilin rubuta wasiƙar ba, amma zan faɗi sunan wasiƙar da ya bata da kanshi. A ciki ya yi bayanin dalilin rubuta wasiƙar, saboda haka ba sai na yi bayani dogo akan ma'anar rubuta ita wannan wasiƙar ba. Ya sanya mata suna a Annasihatul Mu'ajjala fi Tahdhir min ad-Dajajila. Nasiha wadda aka gaggautar da ita, nasiha abin gaggautarwa cikin tsoratar da dijjalawa. Wannan shine sunan wasiƙar, wato nasiha wadda ya kamata a gaggautar da ita, ko nasiha a bar gaggautarwa cikin tsoratarwa dangane da sha'anin dajajilawa, wato dajjalai. A wannan wasiƙa Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi ahlil intibahi, tare da alayen shi da sahabban shi waɗanda su ne waɗanda suka fi kowa faɗakarwa da kuma faɗakuwa. Wa radiyallahu ta'ala anil qutubil maktumi wal ghawthil ma'lumi sayyidina wa maulana Ahmad bin Muhammadin Tijani. Yarda Allah ta tabbata ga ƙudubin nan abin ɓoyewa matsayi, sanannen gausi, shine shugabanmu, majibincinmu, shine Ahmadu dan Muhammad Tijani. Wa an sa'ira ashabihi zawi tadani, sannan yarda Allah ta game dukkan sauran sahabban shi waɗanda suke ma'abota kusanci. Wa an hamili rayati tarbiyati, sannan yarda Allah ta tabbata ga wanda yake riƙe da tutar tarbiyya, shine sahibil faidatil ahmadiyyati, ma'abocin faidan nan ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sayyidina wa maulana wa qudwatina Alhaji Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani radiyallahu anhu. Shine shugabanmu, majibuncinmu, kuma abun koyinmu, shine Alhaji Ibrahim dan Sheikh Alhaji Abdullahi dan ɗariƙar Tijjani, Allah ya da shi. Wa badu, Shehu Atiku radiyallahu anhu ce bayan wannan, fa ila kafati ikhwani at-tijaniyin, wannan wasiƙa ina aika ta zuwa ga ɗaukacin ‘yan uwana Tijjanawa, wa khususan, musamman ma daga cikinsu, man kanu min ashabi a sahibil faida, wato waɗanda suka kasance daga cikin ma'abota ko abokan ma'abocin faida. I'lamun wa tanbihun, Shehu Atiku ce wannan wata sanarwa ce kuma wata faɗakarwa, bi anna tariqatana hazihi al-ahmadiyya, cewa wannan ɗariƙar tamu mai dangane zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Ahmadu, mabaniyatun ala ittiba'i shar'i sharif, an fa gina ta ne akan bin shari'an nan madaukakiya ta Annabi Muhammadu. Wa huwa ma thabata kitaban wa sunnatan, shine duk abin da ya tabbata a Qur'ani, ya tabbata a sunnar manzon Allah, wa ijma'an, ya tabbata a ijma'in malamai, to wannan ɗariƙar ta tabbata akan shi, bata fita daga waɗannan ababen ba. Duk abin da ya tabbata a cikin littafin Allah, abin da ya tabbata a sunnar manzo Allah, abin da ya tabbata ta hanyar ijma'i, to wannan ɗariƙar Tijaniya tana kan shi, kuma a kan shi ne aka kafa ta. Ba a zo da wani abu cikin ɗariƙa wanda baya cikin Alƙur'ani ko hadisi ko ijma'in malamai ba. Ma'al mubalagati fi zalika, tare ku da kaiwa matuƙa cikin yin riƙo da Ƙur'ani da sunna da abin da malamai suka yi ijma'i da shi. Wal akhdhi bil ahwati, sannan kuma duk lokacin da aka ce wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, to ka diba wanne yafi kewayewa, yafi zama ya haɗe, yanda dan gudun kar aje an samu saɓani, saɓani ne kuma kowane saɓanin mu'tabar ne, a to ta iya yiwa wancan ne ya dace, wannan ne yafi dacewa, ko in ka bar wani ƙila wancan da ka bari shi ne yafi dacewa, to kai ihada, ka haɗa yadda za ka iya zama ka zagaye da a hukunce-hukuncen na saɓani a don ƙoƙarin neman ka cikin dacewa. Sai ce kama huwa sarihun fi wasaya Sheikh radiyallahu anhu, ya ce kamar yadda wannan bayanin da na muku ƙararrafa yake cikin wasiyoyin Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Fa kullu ma khalafa shari'ata, saboda haka duk abin da ya saba wa shari'a, fa makdhubun ala shekhi, to wannan abun ƙarya aka wa Shehu Tijjani, bai faɗa ba, dan Shehu Tijjani ba zai taɓa faɗan abin da ya san Allah ba haka ya ce ba, shi ya zo ya ce haka, ba zai yi ba. Liqaulihi, saboda faɗar Shehu Tijjani da ya ce, iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. Duk idan kun ji wani labari daga ni, kun ji wani abu daga ni, to ku ɗora shi a ma'aunin shari'a. Fa in wafaqa, idan yayi daidai da wannan ma'aunin na shari'a, fa amalu bihi, ku yi aiki da shi. Wa in khalafa, in kuwa ya saba, fatrukuhu, to ku bar wannan abin, ba umarni na ba ne ba. Wa ala hadha buniyat hazihi tariqatu, sai ce to akan wannan ka'idar ne fa aka gina wannan ɗariƙa ta Tijjaniya. Ba wai duk abin da aka ce maka Shehu Tijjani ya faɗa ba ne zaka ɗauka kai, a'a, sai ka auna shi. In yayi daidai da awon shari'a to sai ka ɗauka, in bai yi daidai da shari'a ba sai ka aje wannan ƙarya aka ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ce to akan wannan ka'idar ne aka gina ɗariƙar Shehu Tijjani, ba akan duk abin da aka gaya maka shikenan aka ce Shehu Tijjani ya faɗa kawai ka je ka ɗauka ka yi aiki ba. Fa kullu khulafa'i shaykh radiyallahu anhum jarau ala dhalika, ya ce dukkan halifofin Shehu Tijjani radiyallahu anhu sun gudana akan haka ne, wa daraju wa alaihi daraju, kuma akan shi suka riƙa kewayawa, suka riƙa garawa, wa banau asasahum alaihi, sannan kuma akan shi suka gina tubalin dukkan ayyukansu, ila halum majarran, zuwa duk wanda ya biyo bayan halifofin na Shehu, haka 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 har zuwa ƙarshe. Wal khalifatu alqa'imu maqama shaykh al-yawma huwa shaykhuna al-qutb al-jami'u wal gaws an-nafi'u al-shaykh al-haji Ibrahim bin al-Haji Abdullahi al-Kawlakhi. Sai ce to yau halifan Shehu Tijjani wanda yake riƙe da makamin Shehu Tijjani a matsayin halifa al-khalifatul am a wannan zamanin namu, inji Shehu Tijjani, inji Shehu Atiku, ya ce shine shehun mu kudubi wanda ya game maratu na wilaya kuma gausi mai amfanarwa, shine Shehu Alhaji Ibrahim ɗan Shehu Alhaji Abdullahi mutumin Kaulakh. Sai ce wa umuruhu kulluha mabniyatun ala ma sara alaihi salafuhu min al-khulafa'i. Sai ce lamuran Shehu Ibrahim kwa dukkanin su baki ɗaya kakaf to suna kan abin ginawa ne akan abin da halifofin Shehu Tijjani da suka gabace shi suka yi tafiya akai. Akan me suka gina lamarinsu? Shine akan waccan ka'idar iza samitu anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fa in wafaqa fa amalu bihi, wa in khalafa fatrukuhu. Yace to yadda halifofin na Shehu Tijjani suka yi ta tafiya akai, to Shehu Ibrahim ma radiyallahu anhu lamuran shi baki ɗaya akan wannan ka'idar ya gina su. Wa umuruhu kulluha mabniyatun ala ma sara alaihi salafuhu min khulafa. Dukkan lamuran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ababan ginawa ne akan abin da waɗanda suka gabace shi na daga halifofin Shehu Tijjani suka tafi akai. Wa man tatabba'a wasayahu, Shehu Atiku ce duk mutumin da ya bi wasiyoyin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wa rasailahu, ya bi wasiƙun shi, haƙƙaƙa zalika, zai tabbatar da wannan abin da na faɗa. Wa ala haza, sai ce to a bisa wannan dalilin ne nunabbihu kafata sukkani biladina, muke faɗakar da ɗaukacin mazauna wannan ƙasar tamu, wa ma walaha, da abin da ya jibance ta yake kewaye da ita, minal biladi, na daga garinra, alƙasiyati anna, waɗanda suke nesa da mu, minal muqaddamina wal muqaddimin, daga muqaddamai da kuma masu ba da muqaddamanci. Wato muqaddam shine wanda aka gabatar, al muqaddim shine wanda ya ba da muqaddamancin. Sai ce to dukkan wani muqaddami da dukkan wanda yake kaddamar da muqaddamai waɗanda suke a wannan garuruwan namu, wato ƙasar mu Najeriya, da ma waɗanda suke iyakoki da Najeriya, garuruwan su yayi nisa da mu, muna faɗakar da su cewa bi an yakunu ala hadarin, su zama akan taka tsantsan da tsoro, akan mi mimman yatufuna alaihim, daga waɗansu mutane da suke zazzagayawa a kansu, mudda'ina annahum min muqaddami shekhi, suna yawo zawiya zawiya suna da'awar wai su muƙaddaman Shehu Ibrahim ne, su muƙaddamai ne a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, kuma Shehu Ibrahim ya ƙaddamar da su. Aw min khulafa'ihi, wasu ma su ce ai su halifofin Shehu Ibrahim ne. Sai ce to muna tsoratar da ku, ku zama ala hazarin, ku zama akan taka tsantsan da tsoro akan dangane da waɗannan mutanen.
Sai ce suna yawo suna cewa su muƙaddamai ne, Shehu Ibrahim ya ƙaddamar da su, ko kuma su halifofin Shehu Ibrahim ne, amma ma'a mukhalafatihim lima huwa alaihi, tare da kuma da ka kalle su, su ɗin zaka ga sun saba da abin da shi Shehu Ibrahim ɗin yake kai. Ta ina suka saba? A minal qiyami bi amrid dini, ta hanyar tsayuwa da lamarin addini. Sun saba da Shehu Ibrahim cikin tsayuwa da lamarin addini. Wafqa ma huwa muqarrarun fil kutubi diniyati wa umuri tariqati wafqa ma huwa ma'lumun fi kutubiha. Zaka ga taya zaka gane sun saba da abin da Shehu Ibrahim yake akai? Shine zaka ga sun saba da dukkan abin da aka san shi na lamarin addini a cikin littattafan addini. Abin da yake tabbatacce a littattafan addini zaka ga sun saba da shi. Abin da yake duk yake sananne a cikin littattafan ɗariƙa na daga lamuran ɗariƙa zaka ga sun saba da shi. Sai ce to fa kullu man khalafa zalika, duk mutumin da ya saba wa abin da yake tabbatacce a littattafan musulunci, wadda a annahu min ashabi shekhi, amma kuma ya da awwai shi yana cikin sahabban Shehu Ibrahim, sai ce a fa huwa kazzabun, wannan mutumin ƙarya yake, muftarin, kuma mai ƙirƙiran ƙarya ne cikin abin da ya faɗa. Wa man tabi'ahu wa radiya bihi fa huwa dallun mudillun, kuma duk wanda ya bi wannan mutumin kuma ya yarda da shi, to ya zama ɓatacce kuma mai ɓatar da mutane. A fahimta, Shehu Atiku yana cewa saƙo ne zuwa ga dukkan shehannai da muƙaddamai. Akwai mutanen da suke yawo zawiyoyi suna cewa su muƙaddaman ɗariƙar Tijjaniya ne, Shehu Ibrahim ya ƙaddamar da su, ko su ce su sahabban ma Shehu Ibrahim ne. Sai ce amma ayyukansu yana sabawa da ayyukan Shehu Ibrahim ta hanyar da ka kalle su zaka ga duk abin da musulunci ya ce ayi suna saba mar, kuma duk abin da fa musuluncin ne ya ce ayi shine a littafin ɗariƙa. Sai ce to duk wanda ya zo zawiyarka yana saba wa shari'a, ya ce maka wai shi muƙaddami ne ko halifa ne daga halifofin Shehu ko sahabi daga sahabban Shehu, sai ce to wannan mutumin ƙarya yake yi. Kuma duk wanda ya bi shi ya yarda da abin da yake faɗa, to ya zama ɓatacce ko ya zama ɓatarwa. Haza ya ce wannan kenan. Wa inna ma katabtu hazihi an-nasihata lil ikhwani li ada'il amanati allati hammalana iyyaha shehu. Sai ce kuma ku ji da kyau, ina rubuta wannan wasiƙar ne, wannan nasihar tawa da nake rubutawa ina aika wata, na rubuta ta na aika ta zuwa ga ƴan uwa, ku ji dalili. Na rubuta ta ne ba wai ni na ga dama na rubuta ba, a'a, na rubuta ta ne don sauke amanar da Shehu Ibrahim ya ɗora mana. Wace amana ce wannan? Ya ce ya ɗora mana wannan amanar ne ana wa rufaƙa'i, da ni da abokaina, kamar Shehu Abdullahi ibn Sheikhina Muhammadu Salga, shine Shehu Abdullahi ɗan Shehu Muhammadu Salga, yayansu Shehu Muhammadu Salga kenan. Sai ce Walhaji Muhammadu Thani bin Alhaji bin Alhassan Kafanga, ya ce da abokina shine Shehu Sani Kafanga. Walhaji Ahmadu Tijani bin Usman, da abokina inji Shehu Atiku, ya ce abokina Shehu Man Tijjani dan Usman Zangon Bare Bari. Walhaji Usman Alƙalan Sawi, ya ce da abokina Shehu Usman Mai Hula. Walhaji Muhammad bin Muhammad bin Goggo, ya ce da abokina Shehu Muhammadu Shehu Mahmud dan Shehu Muhammad dan Goggo. Sai ce waɗannan abokan nawa da ni da su, waɗannan abokan nawa da ni da su, ƙala lana, Shehu Ibrahim ne ya ce mana, hal aslahatum ma afsadahu Abdullahi Ja'faru min amri tariqati fi biladikum? Shehu radiyallahu anhu yana da labarin Abdullahi Jafaru. Abdullahi Jafaru wani mutum ne wanda yake da'awar yana ɗaya daga cikin almajiran Shehu. Lalle haka ne, ya zauna da Shehu radiyallahu anhu a matsayin ya je ya samu Shehu ya kaddamar da shi da sauransu. Amma daga baya sai ya ɗauki wani tsari na halakar da kanshi da halakar da al'umma da sunan wai sanin Allah. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi maganganu da yawa akan Abdullahi Jafaru. Daga ciki akwai wasiƙa musamman da shi Shehu radiyallahu anhu ya rubuta ta, ko in ce wasiƙu ma Shehu Atiku ya kawo wata anan wadda Shehun ya rubuta. Sannan akwai al-Imam Tijani Sisi radiyallahu anhu ya kawo wata a cikin Sa'adatul Anam. In mun samu lokaci za mu ɗauko wannan wasiƙar ta Shehu radiyallahu anhu wadda take cikin Sa'adatul Anam Bi aqwali Sheikh Islam na Imam Tijani Sise mu karanta aji akan lamarin Abdullahi Jafaru. To shine Shehu Ibrahim ya ce waɗannan shehunan na Kano, Shehu Malam Atiku radiyallahu anhu, da Shehu Malam Tijani radiyallahu anhu, da Shehu Malam Muhammad Salga, Shehu Abdullahi Salga, da kuma Shehu Mahmud Dangoggo, da kuma Shehu Usman Mai Hula, da Shehu Sani Kafanga. Waɗannan mutanen suna daga cikin manyan shehannan Kano. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake ce musu, na ji labarin ɓannar da Abdullahi Jafar yake yi. Shin kun bi wannan ɓannar, kun tabbata kun gyara wannan ɓannar da yake yi a cikin jama'a daga cikin lamarin ɗariƙa a garuruwanku? Shine ƙala lana hal aslahatum ma afsadahu Abdullahi Ja'faru min amri tariqati fi biladikum? Shin ɓannar da Abdullahi Jafar yayi a garuruwanku cikin lamarin ɗariƙa kun tabbata kun bi baya kun gyara? Fa ajabnahu bi na'am, sai muka ce shi Ibrahim lalle mun yi ƙoƙari mun gyara. Fa qala, sai cewa ya hazihi wazifatukum, to wannan shine aikin ku, ku bi duk inda wani yayi wata ɓanna ku tabbata kun gyara, wannan shine aikin ku. Ya'ani antumul ladzina tuslihuna ma afsadahu almudda'una alkazzabun. Yana nufin aikin kun shine ku waɗannan waɗanda kuke gyara duk abin da wani mai da'awa ta ƙarya ya zo ya ɓata, ku bi ku gyara. Ya ce to wannan shine aikin ku. Fali ajli hadha, ya ce saboda haka ne in ji Shehu Atiku, katabtu haza tanbiha, na rubuta wannan wasiƙar, wannan faɗakarwar tawa da tsoratar wannan na rubuta ta dan mi li'anni, domin ni na ji, li'anni sami'tu, domin na ji anna Abdullahi Ja'far lamma raja'a min Kaulaha yaz'umu annahu wajada al-izna min ash-shaykh. Naji labari wai ya je Kaulaha ya dawo, sai yake raya cewa wai ya samu wani izini daga Shehu radiyallahu anhu. Wa sayamurru bi sa'iril bilad allati marra biha awwalan, zai kuma bi da wannan takardar da yake da awan ya samo daga hannun Shehu duk garuruwan da ya je a da, yanzu ya yi niyyar zai sake komawa. A wa yujaddidu lahumul izna, ya sake musu tajdidi bayan korar da Shehu ya masa da nesantar da shi da yayi, sai ce wai ya je ya samo wata takarda, yanzu zai fara komawa ya bi ya bi, wai duk inda ya je aka ji labarin inda ya taɓa zuwa da, to yanzu zai sake komawa da niyan zai musu tajdidi. Fa ha huwa yadda idda awi alkaziba, in ji shi wato ce gashi nan na ji labari yana nan yana yawo yana ta ƙiro labarurrukan ƙarya, yana da'awoyi na ƙarya, wa yahuttu ala gairihi, yana kado da darajar waninsu, min al-akabiri, daga manya-manyan malamai, liya izza huwa bizalika, dan shi ya samu ɗaukaka da wannan abin da yake yi, ya zama ya samu ɗaukaka. Takaluban ala duniya, ce ko ba dan Allah ba, kawai dan neman duniya ne kaɗai. Wa ijaban bi nafsihi, da kuma jiji da kanshi, shi Abdullahi Jafaru. Sai ce kama hiya adatuhu awwalan, kamar yadda daman wannan ita ce halin shi tun farko, to yanzu ma yana nan akan wannan hali din. Bal raja ila fasadin akbar min al-awwali. Shehu Atiku ya ce bar ma ku ji, yanzu ya ma sake zowa da wani, ya koma zuwa ga wata ɓannar ma da tafi waccan ta farkon da yake wadda Shehu ya kore shi dan ita. Wa huwa al-hattu ala akabir tariqati allazina hum khulafa'u shaykh sahib al-faida haqiqatan. Yace shine a cin mutunci da karkata da wato a tozartar da darajar manyan almajiran Shehu da waɗanda su ne kuma manyan halifofin Shehu radiyallahu anhu na haƙiƙa. Ma'a jahalihi huwa hatta bi adana maratibil ubudiyyati, tare da cewa shi kuma mataki na ƙarshe na ubudiyya ma bai san shi ba, ya jahilce shi. Duk abin da yake ma'anan yake faɗa ƙarya ce, dan shi akwai ubudiyya ko a maratib ɗin guda uku ne, akwai al'ibada, akwai al'ubudiyya, akwai al'ubuda. To mataki na ƙasa na al'ubudiyya ma bai sani, balle aje ubuda wanda shine ƙaulalin sama. So da haka sai ce kenan wato abin da yake da'awan shi na cewa shi ma'arifi ne, shi wato ko ce adana maratibul ubudiyya ma ya jahilce shi, ina ya abin da ke sama da wannan. Wa arkani da rukunnanta. Sai ce shi kwa ka'idar wala'a ma la yaqudul basira, shi fa makaho bai isa bai jagoranci mai gani. Wa kaunuka lam tadkhul fi tariqati ma'a mahabbatika fi shaykhi al mahabbata sadiqa khairul laka min an talqa alfan min misli hadha al fatan. Shehu Atiku ya ce wallahi ku ji da kyau, Kaga ka zauna baka anshi ɗariƙa ba, amma kana ganin girman Shehu Tijjani, kana son shi, ya fiye maka alkhairi da ka haɗu da irin Abdullahi Jafaru dubu da sunan cewa wai kayi wasuli, ka san Allah. Mu riƙe wannan point ɗin. Shehu Atiku ya ce ka zauna baka ɗariƙa, ka zauna baka ɗariƙa amma baka ƙin Shehu Tijjani, wala ya fiye maka alkhairi da ka haɗu da irin Abdullahi Jafaru mutum dubu, wanda shi fattani ne kuma baɗɗali ne, ɓatacce ne, maɓannaci ne, fitinan ne. Famanin tarrabihi, Shehu Atiku ya ce duk mutumin da ya ruɗu da Abdullahi Jafaru, wa akhadha minhu shay'an, har ya je saboda ruɗuwa da shi ya je ya anshi wani abu a wurin shi, fala yazunnu annahu fi hadhihi at-tariqati ala shay'in. To kar ya zaci cewa a cikin wannan ɗariƙar shi bakin komai yake, ba bakin komai yake a cikin wannan ɗariƙar ba. Kar ma ya je yi da awaciya shi ɗan ɗariƙa ne ko na makamancin haka. Wala yazunnu anna lahu adana alaqatin ma shaykh, sannan kar yayi zaton yana da wata alaka ko mun kankanta ta da Shehu Ibrahim ko da Shehu Tijjani, bai da ita, bai da ita. Kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa da kanshi a cikin waccan wasiƙar da ke cikin Sa'adatul Anam, wanda yake cewa madarudun, ya ce ka Abdullahi Jafaru madarudun anna, madarudun an tariqati tijaniyati, madarudun anil millati muhammadiyyati, wa kullu man sahibahu fa huwa ma'ahu fi dhalika. Haka Shehu radiyallahu anhu ya faɗa a cikin waccan wasiƙar da ke cikin Sa'adatul Anam, wanda in mun samu lokaci ita ma za mu ɗauka mu karanta ta jama'a su ji. So da haka kenan ce kar ka ɗauka cewa duk mutumin da yake intisabi da Abdullahi Jafaru, kar ya ɗauka wai yana da wata alaƙa ko kaka tsakanin shi da Shehu Tijjani ko da Shehu Ibrahim, ko kuma ya ɗauka shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, baya cikin ɗariƙar Tijjaniya. Sai ce walau faradna anna indahu al-idhna fi at-taqdimi bi khatti khalifati Sheikh Sayyid Al-Haji Ali Sisa aw bi khatti Sheikh, fala yakunu dhalika mu'tabaran ma dama lam yuwafiq amaluhu amala shekhi wa nuwabihi. Sai ce da ma za mu kaddara cewa ya zo da wata takarda, sai ce ga takarda da hannun Halifa Shehu Ali Sisa, katibin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, an ba shi muƙaddamanci, an mai izini. Ya ce kai ko takarda ya kawo da rubutun Shehu Ibrahim, ba rubutun Halifa Ali Sisa ba, in ji Shehu Atiku fa, ya ce ko da rubutun Shehu Ibrahim ya kawo, ya ce ga takarda, ba za ta zama abar kula ba matuƙar aikin shi bai yi daidai da aikin Shehu Ibrahim ba da aikin halifofin Shehu Ibrahim, wannan takarda ba za ta fidda shi ba. Saboda mi? Saboda ta iya yiwuwa ya je ya bayyana wa Shehu tubashi, ya bayyana wa Shehu nadama shi akan abubuwan da yake aikata na baɗala, Shehu ya anshe shi a haka ba dan ya sani bai rubuta masa wata ijaza. Ta iya yiwuwa haka, ta iya kuma ƙarya ce ma ba a rubuta takardar ba. Saboda haka Shehu Atiku ya ce wannan mu yanzu takarda ba za ta tabbatar mana da shi ba matuƙar aikin shi ya ci gaba da saba aikin Shehu radiyallahu anhu wa ardahu annabihi. Yace wa ha ana uthiful ikhwana bi risalatin katabaha Shehu li ba'd akabiri talamizatihi. Yace yanzu nan kuma yanzu ni ɗin nan zan yi wa ƴan uwa kyauta da wata wasiƙa wadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta ta zuwa ga wani sashe na daga manyan almajiran shi, wa amarahum bi nashriha bainal ikhwan, da kuma ya rubuta musu sai ce ya umarce su da su watsa ta tsakanin ƴan uwa, su yada ta kowa ya samu, litakuna shahadatan. Shehu Atiku ce zan kawo wannan wasiƙar a wannan littafin ne dan ta zame mini shaida alama zakartu fi hazat tanbihi, cikin abin da na ambata na wannan faɗakarwar da ne da tsoratarwar, dan kar a ɗauka ni ne na ga dama na faɗa, a zan kawo takardar da Shehu ne radiyallahu anhu Shehu Ibrahim ya rubuta dan ta zame min shaida. Li ya halika man halaka an bayyana tin wa ya haya man hayya an bayyana. Yace daga ƙarshe idan mutum ya ji wannan nasiha tawa ya kuma ga rubutun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, to ya rage ruwan shi, in ma zai halaka ya san dai zai halaka akan hujja cewa shi ya ga dama ke abin shi, ba wanda ya sa shi, kuma baya intisabi da Shehu radiyallahu anhu. Duk wanda ya yi ta yake wannan abin na saba wa shari'ar manzan Allah, yake cewa wai yana da intisabi da Shehu, ƙarya yake yi. So da haka in zai ci gaba da abin shi, ci gaba da abin shi, amma dai ya san baya tare da Shehu radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi. A wanda kuma zai rayu, ya rayu akan hujja, mana wanda zai tuba ya zo ya yi addinin musulunci tare da koyarwa sahihiya, to wannan kuma shi ma sai ya kasance ya yi abin shi akan hujja. Wa nassuha, sai ya ce nassin wannan wasiƙar ta Shehu radiyallahu anhu ba'dal basmalati was salati wat taslimi, Wa gairiha. Bayan Shehu ya fara da bismillah, ya yi wa Annabi salati da taslimi, ya kuma abin da zai na gabatarwa, sai cewa ya ƙala, sai ce yalihil i'lamu, sanarwa yana bin bayan bismillan da na yi da hamdala da salati da salami. Me sanarwar? Bi anni arsaltu ilaikum, cewa ni na aika zuwa gare ku, bi nuskhatin min kitabin, da wani kofi na wani rubutu, katabtuhu ila al-ikhwan, wanda na rubuta shi zuwa ga 'yan uwa. Wajtahidu fi tablighihi lil ami wal khasi, ku kuma ina roƙon ku ku yi ƙoƙari gurin isar da shi ga kowa da kowa, amawa da khasawa, wato kowa ya samu, sannan keɓantattun mutane masu samu, ba na wani ba ne daban ban da wani, na kowa ne wannan saƙon, kowa ya ji shi ya gani. Shi yasa mu ma yanzu muke karanta shi, kowa ya ji shi ya gani. A wa alamu, ku yi sani, anna tasawufa, shi fa sufanci, in ji Shehu Ibrahim, ba fa wani abu ba ne daban illa ababe guda uku da zai faɗa. Anna tasawufa, kun san shi sufanci, ma'arifatun, ma'arifa ce, wa ibadatun, da ibada, wa zahadatun, da gudun duniya. Wa man khala min hazihi fa huwa mudda'in halikun la najata lahu. Duk wanda ya wofinta daga waɗannan ababen guda uku, ba ma'arifa, ba ibada, ba gudun duniya, to ko ya ce shi sufi ne, ƙarya yake, da'awa ce kawai. Mudda'in, mai da'awa ne, halikun, kuma halakakke. La najata lahu, ba yadda wata hanyar tuba, wato ba yadda tsira sai in ya dawo wa waɗannan ababen. Wa kathirun minan nasi tasawwufuhum fi alsinatihim. Shehu Ibrahim ya ce ku ji da kyau, wallahi da yawa mutanen da suke cewa su sufaye ne, sufancin nasu akan harshe yake. Kathirun minan nasi, da yawa daga mutane da suke da'awar tasawuf, wallahi sufancin su akan harshen su kawai yake. A wa ma'buduhum ad-dunya wa shahawatuha. Sannan ubangijin bautansu, ya ce wallahi ba Allah suke bauta ba, duniya da kyale-kyale tun duniya da sha'awar ta kawai suke bautawa, ba Allah ba. Da yawa daga masu iddia'in tasawuf, ya ce wannan ne matsayin su. Falaitani lam a'rif ulaika wala arafuni. Shubran ya ce kai cona, ina ma mutanen nan ban san su ba, ba su san ni ba. Ka ji abin da Shehu radiyallahu ta'ala yake faɗa. Falaitani, kai cona, ina ma a ce mutanen nan lam a'rif ulaika wala arafuni, ina ma ban san su ba, su ma ba su san ni ba. In lam yudarikhumullahu bit tawbati, matuƙar dai Allah ba ya riskar da su ba zuwa ga tuba, sun tuba. Sai ce wa ana ja'altu kuma fi khidmatin, ya ce ya ku waɗannan waɗanda na rubuta wannan wasiƙa, na sanya ku cikin wata hidima, wa hiya an tuballigan nas, an tuballigan nas, an tuballiga annasa wa qara'a lahum wasayaya. Shine me hidimar wannan? Ku isar wa mutane da wannan saƙon nawa, ku tabbata kun karanta musu wasiyoyina da nake yi. Wa man sami'a lakuma, duk wanda ya ji daga bakinku, faqad tuqbila tawbatuhu, in dai ji na amsa, ya ji ya amsa, to shikenan. Daman menene muradin mu? A koma kan ma'arifatun wa ibadatun wa zahadatun. Duk wanda da ya kauce daga wannan, man khala, duk wanda ya wofinta daga waɗannan ababen guda uku, ya zama mudda'in halikun, to daga baya yanzu da aka gaya masa wasu yoyin nan nawa, aka isar masa da wannan sakonnin nawa, sai ya tuba ya dawo, shikenan muna fatan Allah ya amshi tuban shi. Wa malla, amma wanda ya ji saƙon nan ya ƙi ansa, falaisa minni, wallahi ba ruwana da shi, baya tare da ni. Falaisa min, duk abin da yayi ba daga ni ba ne, ba ni da alaka da shi, na kuɓuta daga shi. Wala budda min at-taubati wal istiqamati wal ibadati al khalisa lillahi. Yace babu makauta, babu makauta, ya zama dole a tuba, wal istiqamati, a tsaya daidai da umarnin Allah, kar a karkace, wal ibadati, a tsaya a yi ibada, al khalisati lillahi, kuma ibadar ta zama khalisa, tsarkakakkiya dan Allah, ibada ce da aka yi ta da ikhlasi. Wa birril walidaini, sannan babu makauta dole a zo a wa iyaye biyayya. Wal jiddi fi iktisabil malil halali, sannan kuma da yin iya ƙoƙari da dagewa cikin neman dukiya ta halal. Wal ilmi zahir, da kuma neman ilimi na shari'a. Waɗannan ababen Shehu ya ce babu makauta guda biyar ɗin nan ko shida. Na farko, babu makauta dole ne a tuba.
Na biyu, dole a tsaya akan umarnin Allah da hannun shi. Na uku, dole a yi ibada da ikhlasi. Na huɗu, dole a bi iyaye. Na biyar, dole a nemi dukiya ta halal. Na shida, dole a nemi ilimi. Yace waɗannan labudda minha. La tahsabil majda tamran anta akiluhu, la tudrikil majda hatta talqa sabara. Shi ce karfa ka ɗauka wai ita daraja kamar dabino ne kawai zaka ɗauka ka tamna da lamshi da zaki kawai ka haɗiye shi kenan. Wai kana yana nufin kar ka ɗauka fa na samun daraja da ɗaukaka haka nan a kwance. La, ba zai yi ce ba za ka taɓa riskar daraja ba har sai ka lashi haƙuri, har sai ka lashi haƙuri. Wala tarji'a ilayya hatta tubashirani anna Allaha baqiya ma'budan wahdahu fi kulli ma yunsabu ilaina. Sai ce wannan saƙon da na baku, kar ku dawo mun nan har sai kun samo bishara cewa yanzu ba wani abu da ya rage ana bautawa in ba Allah ba cikin dukkan jama'an da suke dangantaka da mu. To jama'a, nan ne ya kamata in yi bayani ko in ɗan yi ƙarin bayani a gurguje. Mu kalli wannan wasiƙar, mu kalli kuma wannan ibarar. Wala tarji'a, kar ku dawo, ilayya, zuwa gare ni, hatta tubashirani, har sai in kun zo min da bishara, annallaha, cewa Allah, baqiya ma'abudan wahdahu, ya zama shi kadai ne yawan za ana bautawa, fi kulli manyan manyun sabu ilaina, cikin dukkan wani mutumin da ake danganta shi zuwa gare mu. Izan ashe duk mutumin da ya zo yana danganta kanshi da cewa yana bautawa Shehu Ibrahim, to lallai kai a matsayinka na muƙaddami kar ka je wa Shehu Ibrahim ba tare da ka tabbata wannan mutumin ba ɗayan biyu, ko dai ya bar danganta kanshi da Shehu Ibrahim, ko kuma in dai da gaske yana son a tabbatar da cikin mutanen Shehu Ibrahim, to ya bar bautawa wani Allah ya dawo na bautawa Allah. Wannan aikin na muƙaddamai ne, dole muƙaddamai su tashi. Abin da yake faruwa na wasu zindiƙai kafirai, ga sako daga Shehu: kai muƙaddami, kar ka yarda ka zo mini matuƙar baka zo min da bishara cewa waɗannan zindiƙan ba an yi ɗayan biyu, in ma dai sun daina danganta kansu da Shehu Ibrahim, in ya so kenan sun zo murtaddai kafiran su tsantsa, ko kuma in za su danganta kansu da Shehu Ibrahim to su tabbata Allah ne abin bautar su. Kar ku yarda, wala tarji'a ilayya, kar ku yarda ku dawo zuwa gare ni, hatta tubashirani, har sai kun tabbatar kun zo min da bishara, annallaha, cewa Allah, baqiya ma'budan wahdahu fi kulli manyan sabu ilaina, ya zama shi kadai ne abun bauta a cikin dukkan mutanen da ake danganta su. Kaji, ba shi ne yake danganta kanshi da su ba, ba kuma shi ne yake danganta su da shi ba, a'a, ya ce mutane ne suke danganta wasu da ni ko, to duk wanda aka ga wasu suna danganta shi da ni, to ku tabbata bai da abun bautawa sai Allah. Wa hatafizu min asrarikum fi dinikum wa dunyakum, sannan ku kula da sirrinku na addini da na duniya, hazaran min a'da'ikum, saboda tsoron makiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'inu ala qada'il hawaiji bil kitman. Duk wanda yake da wata buƙata to ya nemi taimakon biyan buƙatar wannan, abin da zai taimake shi cikin biyan buƙatar shine ya zama yana ɓoye sirrin shi. Duk abin da kake da shiri na yin alkhairi, to ka zama ka ɓoye wannan sirrin naka, kar ya zama kana ta yawatawa kana yaɗa wa duniya ta ina shirin zan yi kaza, ina shirin zan yi kaza. Shi wace a'a, mu bi abun mu daki daki cikin sirri, mu yi aikin mu, ba sai mun fito mun yaɗa wa duniya ba. Sai ce hazaran min a'da'ikum a'da'id din wa tariqa. Abin da yasa nake ce kowa ya kula da sirrin shi, saboda kuna da makiya a cikin addini, kuna da makiya a cikin ɗariƙa, to dan tsoron waɗannan makiyan na addini da ɗariƙa, ku tabbata kun kula da sirrinku. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Hakika Allah ya isar mana, kuma madalla da abin dogaro Allah. Wa man ra'aytumuhu, duk wanda kuka gan shi yadda i fana'an, yana da awarwai shi ya kai matsayin fana'i, fi hadaratin min al-hadarati, a cikin wata halara daga halarori, walam yajlis inda murabbihi wa yusahibu wa yulazimuhu, amma tare da haka bai zauna tare da wanda ya tarbiyyantar da shi ba, bai abokance shi ba, bai lazimce shi ba, famurruhu birruju ilaina hatta nutli'ahu. Ku to ku masa umarni ya zo ya same mu, sai mu dibi lamarin halin shi mu ga ya yake, mu tsinkayar da shi abin da ya kamace shi. Wato a nan mu kula da wani abu, duk waɗanda zaka iske suna wannan lamarin na 'yan hakika, to zaka iske sun bar shi hannunsu, sun bar murabbansu, in ma suna da su. Zaka ga wasu 'yan iska ne suka haɗu suka diba wanda ya fi su iskanci, suka naɗa shi, Suka ce ai yanzu ya zama shine shehunmu. A nan zan kama suna ƙarara, ina roƙo ga shugabanninmu, musamman shugabanninmu na al'umma, da shugabanninmu na tsaro, da shugabanninmu na addini, su kula da wasu mutane a yankin Nasarawa. Akwai wasu mutane da ake cewa ko ɗan anti da wani ko kahutu, a kula da waɗannan mutanen. Waɗannan mutanen zindiƙai ne, suna danganta kansu da Shehu radiyallahu anhu, amma ga saƙon Shehu radiyallahu anhu zuwa gare su. Ɗayan biyu, su tabbata man Allah shi kaɗai ne abun bauta, in ba haka ba su tabbata ba su da alaƙa da Shehu Ibrahim. Muna roƙo ga malamanmu na addini su mai da hankalinsu akan wannan. Ɗaya kenan. Muna roƙo ga shugabanninmu na jama'a da jami'an tsaro a tabbatar dukkan wanda ya yi wani ɓatanci zuwa ga addini ko ya danganta kanshi da bautar Shehu Ibrahim ko wani abu, a mai hukuncin da ya kamata da shi. Ba sa cikin musulunci, ba sa cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, ba sa cikin fayar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ko su tuba su bari, ko kuma a su daina danganta kansu da Shehu Ibrahim, su yarda kawai su suna nan masu bautar gumaka ne, a masu bautar tsumburbura su da wani abu, amma dai ba su ba alaka da Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Kuma lalle ina roƙo ga jagororin mu su tabbata sun ɗauki mataki gurin haƙƙaƙa wannan wasiƙar ta Shehu. Babban saƙonmu ga dukkan muƙaddamai na Najeriya. Sannan a Ghana muna kira da cewa ba zan iya kama suna ba saboda ban san masu wannan halayyar a Ghana ba, amma an ce mun akwai su. Wajibi ne ga muƙaddamai na Ghana su dawo su kalli wannan saƙon na Shehu radiyallahu ta'ala anhu, cewa kar wani muƙaddami ya koma wa Shehu radiyallahu anhu ba tare da ya je mai da bishara cewa yanzu fa duk wanda ake danganta shi da Shehu Ibrahim to baya bauta kowa sai Allah. Wannan shine aikin da Shehu ya dora dukkan muƙaddamai. Ya zama wajibi a tsaya a yi wannan aikin, shine abin da ya zame muku wajibi. A mu ba malamai bane, amma dai karambani ya sa mun ɗauko wannan wasiƙa. Kawai ina faɗa ne da abin da Shehu radiyallahu anhu ya faɗa, ba ni ne na faɗa ba, ba saƙona ba ne, saƙon Shehu ne radiyallahu ta'ala anhu. Kuma iyayenmu shehannai da muƙaddamai duk kun san wannan saƙon, ba abin da ya rage illa a motsa. Mun san aiki ya muku yawa da ashgar sosai, amma fa ba aikin da ya kai wannan muhimmanci, saboda wanda kuke halifanta, wanda kuke a matsayin muƙaddamai daga izinin shi, shine Shehu radiyallahu anhu, shine aikin da ya dora muku. So da ba ku da wani aikin da yafi wannan muhimmanci. Ko da ayyuka sun yawa, to za a duba wanne ne al'ahammu summal muhimmu. To wannan shine mafi muhimmanci da ya kamata dukkan muƙaddamai da shehannai da halifofi su mai da hankalinsu a kai. Ya ce wa'illa idan ko mutumin nan ya yi da'awar wani fana'i, ya gudu ya bar zawiyya shi, ya ƙi zowa inda muke mu gaya masa abin da yake gaskiya cikin lamarin shari'a, sai ce fa huwa muftarin affakun, wannan mutum mai kiran ƙarya ne kuma mai yawan ƙarya, afimun mai yawan zunubi. Fa ulaikal muftaruna adkhalu fi dinihim ma laysa minhu. To irin waɗannan masu ƙaryan nan, yace Shehu Ibrahim ce wallahi na tabbata sun shigar da abubuwa da yawa cikin addini, kuma alhali abun baya daga cikin addini. Abin da baya cikin addini sun ɗauko shi sun maida shi addini. Walaysa zalika minna walillahi alhamdu wal minnatu. Wannan ku lamarin mun gode wa Allah, wallahi ba daga mu yake ba, ba aikin mu bane, ba mu muke yi ba, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa man lam yanzajir min ulaika ba'da hazihi alwasaya, to duk mutumin da daga cikin su, ku ji da kyau, su ɗan anti suka hutu da masu aƙida irin taku da mutanen Ganan da ake da labarin su masu aƙida irin wannan, ku ji daga bakin Shehu radiyallahu anhu cewa duk mutumin da saƙon wasiƙar nan ya zo mar amma bai tsorata ba, ya canza, ya tuba, ya koma zuwa ga abin nan da Shehu ya faɗa a wala budda min at-taubati wal istiqamati wal ibadati al-khalisati lillahi tabaraka wa ta'ala wa birril walidaini wal ijtihadi fi talabil mal halali wal ilmi zahir. Waɗannan abubuwan guda shi, duk wanda bai tuba ba ya tsorata daga wannan aikin da yake, ya bar shi ya koma zuwa ga waɗancan ababe, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu, bayan wannan wasiyar ta zo masa, to fa sawfa akhuzul izna, da sannu zan amshi izini min al hadarati, daga hadarar Allah tabaraka wa ta'ala. Zan roki Allah kenan fi du'a, cikin addu'a alaihi, akan wannan mutumin. Me zan roƙa? Shine fa yuhlikuhu Allahu fi asra'a min lahzatin, in roƙi Allah ya halakar da waɗannan mutanen matuƙar ba su tuba ba cikin abin da yafi gaggawa daga kiftawar ido.
Wa yawmal qiyamati, sannan in an je lahira, ukhasimuhu bayna yadayil maliki dayyani, wallahi sai na yi shari'a da waɗannan mutanen a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Wala haula wala quwwata illa billahi. Babu ƙarfi, babu dubara sai ga Allah. Ni iyakar abin da zan iya yi shine wannan, amma ba ni da ƙarfin da zan iya juya su dole, ba da dabara da zan iya juya su dole, amma dai in ba su bari ba su ji da kyau. Ina addu'a Allah ya halakar da su, sannan kuma lahira za mu yi shari'a da su. Iyakar abin da ni zan iya yi, amma ƙarfin juya su da dabarar juya su wannan aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa as'alullaha, ina kuma roƙon Allah da ya ƙarshe an yi hadiyana wa ya hadiyakum, ya shirye mu ya shirye ku, bijahil hijabil azam, albarkacin alhijabul azam shine alhadi ila siratal mustaqim, mai shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, sallallahu alaihi wa sallama, amin. Shehu Atiku ce wa hazihi risala, wannan wasiƙar da na kawo muku yanzu an kawo ƙarshen risala ta Shehu kenan, wanda Shehu Atiku ya ce zai kawo ta don ta zame masa shaida. Sai ce to wannan risala, wannan wasiƙa, ba asaha ma'atilin ba asaha, Shehu ne ya aiko mana ita ma'atil mizaini min talamizatihi, tare da ya aiko wasu almajiran shi guda biyu daga almajiran shi su kawo mana, ila ba'dil fuqara'i, ya aika ta zuwa ga sashen wasu a fuqara. Idan an ce fuqara ana nufin muridi a cikin kowace ɗariƙa kawai. Yace to shine Shehu radiyallahu anhu ya aika wasu almajiran shi guda biyu da wannan wasiƙar zuwa ga wasu sashen muridai allazina fa'alu misla af'ali Abdullahi Ja'far, waɗanda ya ji labari suna aikata irin ayyukan Abdullahi Ja'far. Allazi qala shehu, ya ce wannan Abdullahi Ja'far nan shine wanda Shehu radiyallahu anhu ya faɗa fi haƙƙihi, a cikin haƙƙin shi, bi jami'i Kano, a babban masallacin Juma'a na Kano, baina ulufin minan nasi, a cikin dubban mutane, wa bi mahadar sultani azzahullah, kuma a gaban sarki Allah ya girmame shi. Ba da an menene Shehu ya faɗa akan Abdullahi Jafaru a masallacin Juma'a na Kano, babban masallaci, a gaban dubban mutane, a gaban mai martaba sarkin Kano na wancan zamanin? Shine ya ce ba da an zakara ashiya'an, bayan ya ambaci wasu abubuwa da yawa cikin lamuran Abdullahi Jafaru, sai Shehu ya ce wa alamu, ya ce jama'a ku yi sani, annal faidatu tijaniyata, ita wannan faidatu ɗariƙar Tijaniya, qa'imatun, tsayayya ce fa da izinin Allah, la yadurruha shay'un, ba wani abu da zai iya cutar da ita. Sai ce wa qad fahimtukum, sai ce ko da yake ni na fahimce ku, annakum idza ra'aytum wahidan mudda'iyan lil gara'ibi wal ajaibi wal asrari tattabi'unahu. To a nan mu duba wannan point ɗin da kyau. Ashe Shehu radiyallahu anhu tuni ya faɗa mana halin mu mutanen Najeriya. A Kano ya faɗa ƙarara a gaban dubban jama'a. Sai ce lamarin faira tsayayye ne, wani abu ba zai iya cutar da ita ba. Sai ce sai dai matsalar shine ni a matsalar ita ce shine na fahimce ku, wa qad fahimtukum, na fahimce ku, annakum idza ra'aytum wahidan, ku duk lokacin da kuka ga wani mutum mudda iyan mai da'awa ta ƙarya, lil gara'ibi, yana da'awar ababe baƙin lamurra masu ban mamaki, wal ajaib wal asrari, yana da'awar asararu, tattabi'unahu, nan da nan sai ku bi shi. Ku ji, mu ji da kyau. Shehu ce babbar matsalar mu da ya fahimta shine a lamarin faira, duk mutumin da zai zo mana da labarai na ƙarya da ababen mamaki da asararu kaza kaza kaza, sai mu bi shi. Shehu cewa rubbama kana sa'iqan aw siyasiyan, ta iya daman dan kore ne ko kuma dan siyasa ne, mutakaliban ala duniya, da kawai shi daman gurin shi kawai ya za a yi tarko ya kama ku dan ya samu duniya. Sai ce wa idza ra'aytum wahidan aliman sunniyan taqiyan la tattabi'unahu. Sai ce matsalar kuma idan wani mutum mai ilimi ya zo, malami mai bin sunna, mai tsoron Allah, ba ku bin shi da gaggawa. Ka ji abin da shi ya faɗa. Ya ce na fahimce ku, duk ran da wani mutum ya zo muku, ko ya yake, in dai zai zo da labarai na ƙarya da ababen mamaki da asararai, wu sai ku bi shi. Amma da malami mai tsoron Allah mai riko da sunna zai zo ya ta kiran ku, ba ku abin shi. Sai ce wannan matsala ce. So da haka wannan wato Shehu, mu kalli ibarar Shehu ya faɗi tafiyar faira. Ita faidar ba ta da kowace irin matsala, matsalar ta mutanen cikinta. Kowa in ya zo da abin da ya ga dama musamman sai a bi shi, amma in ya zo da gaskiya sai a daɗe ana jayayya da shi kafin a bi shi. To wannan ita ce halin da muke ciki. Ba zan kama suna ba, Amma shehannanmu a Najeriya waɗanda suka yi tsaye da ganin sai an kawo gyara cikin bin sunnar manzon Allah sau da kafa a cikin tafiyar Shehu Tijjani radiyallahu da Faida, irin waɗancan shedanin mutanen masu fakewa da sunan shehu suna shedanci, kallon su suke kamar ba ma ƴan faira shehu ba. Zan buga misali, duk da na ce ba zan faɗi suna ba, zan buga misali da wasu jagororinmu muhimmai muhimmai guda uku, ba don iyakarsu kenan ba, saboda kusantar lokacinsu da mu. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, na san a wurin waɗancan shaiɗani 'yan haƙiƙar Shehu Dahiru Bauchi suna ganin wai yana daga cikin mutanen da suke kawo tafiyar Shehu Ibrahim Tangarɗa. Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini, shi ƙarara ma akwai waɗanda suke ganin cewa shi ba ma ɗan faira ba ne, shi munkirin shehu ne ma. Masu irin waɗancan masu son zuciyar, wasu ma ganin shi suke kan munkirin shehu. Sannan akwai Khalifa Ismail Ibrahim, Halifan Shehu Man Tijjani, sai da ya zama kamar a maida shi saniyar ware a wajen waɗancan shaiɗanin. Izaya ba wadda ba su sha waɗannan jagororin. Don me? Saboda su malamai ne masu riko da sunna, mabiyan masu jin tsoron Allah. Amma wasunsu waɗanda ba wannan ba, wanda za su zo da hayaniya da abubuwa, wu sai kaga an bi su. Shi ce to wannan shine matsalar da nake ji wa tsoro cikin lamarin faira. Amma ita lamarin faira kam ba wanda zai iya cutar da ita. To menene ma'ana haka? Duk wanda ya zo da wancan abun bai cutar da faira ba, ya cutar da kanshi ne, ya cutar da kanshi ne. Sai ce wa ammal ladzina yad'una al-kaziba humud dalluna al-mudilluna. Sai ce to amma ku fa sani, waɗannan masu da'awoyin nan na ƙarya su ne ɓatattu kuma su ne masu ɓatarwa, al-makhdhuluna kuma su ne ƙasƙantattu. Bal alladhina yattabi'unahum wa yatlubuna minhum shay'an hum ad-dalluna al-mudillun. Sai ce bari ma dai kuma waɗanda ma suka bi su, su ne ma manyan ɓatattun masu ɓatarwa, su ma ɓatattu ne masu ɓatarwa, al-makhzulun su ma ababan kaskantarwa da wulakantarwa. Hal la yatuna al-mufsiduna li ahli Kano wa hum yattabi'una al-juhala wa yufsiduna alaihim tariqata ulaika alaihim la'natullah wal mala'ika wan nas ajma'in. Shin yanzu ba ku gani waɗanda suke da ɓanna za su shigo cikin mutanen Kano su kirawo su, a kaga jahilai suna bin su, in jahilan suka bi su suna bibiyar jahilai suna ɓata musu addini? Ba kwa gani? Ba kwa ganin waɗannan maɓannatan suna shigowa su zo wa mutanen Kano suna bibiyar jahilai suna ɓata musu addini, suna ɓata musu ɗariƙa? Sai ce to irin waɗannan mutanen da suke shigo muku, jahilan nan, ɓatattun nan, suna bin jahilai suna ɓata musu ɗariƙa, suna sanya musu abin da baya cikin addini, su maida su ce addini ne. Sai ce waɗannan ula'ika alaihim la'natullah, Allah ya tsine musu albarka, wal mala'ikati da tsinuwan mala'iku, wan nasi ajma'in. Wallazina yattabi'una an-nasu yusiduna alaihim at-tariqata litakalubihim ala dunya ana bari'un minhum. Duk mutanen da duk waɗanda suke bibiyar mutane suna ɓata musu lamuran ɗariƙa kawai dan neman duniya, wallahi shehu ana bari'un minhum, ni dai na kuɓuta daga su. Ma baini wa bainahum shay'un, tsakanina da su babu kowace irin alaka. Wali a muqaddamuna huna, ni ina da nawa muqaddaman anan. Kullu man akhadha anhum fa ka'annama akhadha anni, duk wanda ya je ansa a hannunsu kamar a hannuna ya ansa. Kamar su wace? Kamar Ahmad Tijani, kamar Shoman Tijani haza, sai nuna shi, wa Abdullahi Salga, kamar shi Abdullahi Salga, wal Muallim Atiku, da shi Malam Atiku, wa gairihim, da kuma waninsu. A faltahadharu min ulaika dajajilati. Shehu Ibrahim ya ce to ina ƙara jan kunnen ku, ku ji tsoro, ku guji waɗannan dajjalai waɗanda ba wannan muƙaddaman nawa da wasunsu wanda na ambata nan ba, irin su Shoman Tijjani, irin su Shehu Abdullahi Salga, irin su Shoman Atiku da sauransu. Sai ce waɗanda duk ka ga ba irin tsarin su ɗaya da waɗannan shehannan ba, ku ji tsoro daga su, dan dajjalai ne, almubtilina masu ɓarna ne. Falyuballigi shahidu minkumul ghaiba, wanda yake a nan ya ji abin da na faɗa, in ji Shehu radiyallahu anhu, ya isar ga wanda baya nan bai ji ba. To alhamdulillahi, mu ma yanzu wannan ya zama kamar isarwa ne zuwa ga waɗanda ba su riski wannan wasiƙar ba, gashi mun isar. Shehu Atiku ya ce wassalam, ya kawo ƙarshen wasiƙa ɗin. Sai ce wa kataba ba'da zalika bi khat yadihi risalatan fi tazir. Sai Shehu Atiku wannan bayan ya gama kawo maganar Shehu radiyallahu anhu da ya a masallacin Kano kenan.
A masallacin Juma'a da ya ce ya yi magana akan Abdullahi Jafar da maganganun da ya yi, sai ce to wannan ya kawo. Bayan ya gama kawo quotation da maganar Shehu kenan, sai cewa wa kataba ba'da zalika, sannan bayan wannan duka Shehu radiyallahu anhu ya sake rubutawa bi khaddi yadihi, da hannun shi, risalatan, wata wasiƙa, fi tahdhiri, cikin tsoratarwa cikin lamarin Abdullahi Jafar nan. Ita ce wadda nake cewa tana cikin Sa'adatul Anam ko Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikh islam. Sai ce wa inna ma taraktu dhikraha, ya ce domin a ce kawai dai na bar ambatanta a nan na gaba sai na kawo ta ba, li'annaha tubi'at, domin an ɗabba'a ta, ko kuma waccan risalar can ta al-muntakim, risalatul muntakim, ita ce shi a tuku yake magana akai, ba waccan ar-risala ila dajajila ba, wadda ita ma Shehu Imam Tijani sai kawo ta a cikin Sa'adatul Anam. Yana nufin waccan wasiƙar Risalatul Muntaqim, ita ma insha Allah za mu samu lokaci mu ɗauko ta, mu karanta, mu fassara, mu aika wa jama'a. Sai ce shi ya ce abin da yasa ban rubuta na barta, inna ma taraktu zikraha, na bar ambatanta ne li annaha tubi'at, domin an riga an dabba'a ta. Walillahi alhamdu, alhamdulillah. Sai ce wa katabtu hadha tanbiha, na rubuta wannan fadakarwar niyabatan an ashabi, ina a matsayin mai wakiltar dukkan sauran abokaina, allazina amarna shehu ma'ahum bi tahammuli hazihi alkhidma, waɗanda shehu tare da su ya umarce mu da mu ɗau wannan hidimar. To na rubuta wannan a matsayin na niyabance su, na wakilce su cikin rubutawa, don su ma in sun tashi dai abin da za su rubutan kenan. To na rubuta a madadin su. Fa ma za ba'ad alhaqi illa dalal. Shi Atiku ya ce to wannan ita ce gaskiya, kuma mun san duk bayan gaskiya inda an bari to ba inda za a je sai bata. Duk wanda ya bar gaskiya to ba inda zai zame sai bata. Sai ce wa ma ba'ad hadiyil Mustafa wa sahabihi ko wa sahabihi hudan laysa ba'd alhaqi ghairu dalalati. Sai ce haƙiƙa mu mun sani ba'ad hadiyil Mustafa, bayan shiriyar Annabi Muhammadu, wa sahabihi, da shiriyar sahabban manzan Allah, babu wata hudan, wata shiriya daban kuma. Yace domin ai shiriyar Annabi Muhammadu da ta sahabban shi ita ce gaskiya, koma bayan wannan kuwa ai bata ne. Sai ce shi yasan ya ce ai wa laisa a laisa ba'da al-haqqi ghairu dalalati, ce ai ko in ka bar gaskiya ai ba inda zaka je ka samu wani abu kuma sai bata, ai bayan gaskiya ai ba wani abu kuma sai bata. Sai ce to gaskiyar shine shiriyar manzo Allah da shiriyar sahabban shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aminci Allah tabbata a gare ku da rahmar Allah da albarkar Allah. Walhamdulillahi, ya ce godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Wa sallallahu ala nabiyil amin, tsiran Allah ya tabbata ga annabin nan wanda yake amintacce, wa ala alihi, da alayen shi, wa sahabihil mukarramin, da kuma sahabban shi ababan girmamawa. Wa harrara yawm thulatha, ya harrara wannan wasiƙa din shi Atiku ranar Laraba 20 min Shawwal, 20 ga watan Shawwal, sana 1378 lil hijra, wato 378 bayan hijira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.